Zan iya barin ɗana ya shiga Kannywood, ba zan iya barin 'yata ta shiga Kannywood ba. Abin da ya sa, sabida kamar yadda aka sani, wanda suke bibiya ta, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Lukman a cikin shirin Labari Na, da kuma Zaid mutumin kirki a cikin shirin Manyan Mata. An haife ni a unguwar Gini a nan cikin Kano Municipal, inda ne makarantar Gidan Makama Special Primary School, Sabuwar Ƙofar Rumfa College, na wuce Commercial, sannan BUK St. Felicite, sannan na yi service ɗina a garin Nasarawa, wato Keffi. So inda kuma yanzu ina yin masters ɗina. Sannan kuma na samu kaina a Kannywood ta dalilin sha'awa. Dan daga farko an yi inviting na zo in shiga Kannywood in yi fim na Labari Na, Malami sai da gayan na ce a ni ba zan yi fim ba. Ban sani cewa ba daga baya zan zo in ji ina sha'awa, kawai ne deciding lokaci ɗaya na ce bari in shiga. So bugu da ƙari kuma ba a tsaya a hakan ba, tun da an riga an yi karatun ga kuma gogewa da mu'amala da mutane, shine yanzu na zo na samu aiki da minista na health, Professor Muhammad Ali Pate, ya bani a matsayin SA nashi na edutainment, sannan kuma consultant ne ni na Cigar Foundation. Gaskiya mata abin da suke da zagi na suke, dan idan na buɗe zan ga a comment mutane wasu wanda ba su lura fim ba ne ba, sai ka ji har da tsinuwa. To gaskiya na sha zagi, wasu kuma sun ban shawara in daina halin da nake, ya dace in zama mai tausayi, in riƙe amana, daidai sauransu, irin shawarwari ba irin abin da bana ji. Abin da ya fi bani mamaki ko kuma yake ban dariya shine karfa su manta fim ne, kuma fim ɗin nan da ake yin sa ɗora mutum ake akan karakta. Kai za ka zo ka karanta, tunda mu sana'ar mu ce, wata ran za ka fito a mutumin kirki, wata ran ba za ka fito a mutumin kirki ba, wata ran za ka fito a uba, wata ran ka fito a ɗa. Tunda ko a inda aka ci gaba ana yin fim sosai, za ka ga har double role mutum yake, ya yi uba, ya yi ɗa, wani ya kakama. To ina ganin wannan tsari ne na fim da muka bi, amma ba halayya ta bace ta gaskiya. Sirri kamar ya?
Kamar wadda ka taka ta kasa riƙe amanar matarka a wannan shiri.
Ai abin da ke faruwa a wannan shirin, inda nake jin daɗi, lalle idan ka ji mutane suna jin haushi suna zagi, to ka taka rawa ka yadda ya kamata. Idan baka taka yadda ya kamata ba, lalle mutane ma ba za su ji haushin ba, saboda acting ɗin da kai bai kyau ba. So na ji daɗi tun da na ji mutane har suna jin haushi na akai, lalle lalle na yi abin da ya kamata kenan. Amma ba wai sirrin ne ba da shi ba. Idan ne sirri ai na rufe fim ɗin, saboda yanzu jan da aka yi a fim ɗin nake yin abin da nake shine dalilin da ya sa fim ɗin ya samu dama ya ci gaba. Da a ce na fito a mutumin kirki na rufe na ki karɓa, to ai da ba za a yi wannan ba, da ba za a tona lailan asiri ba. Ai shi jiya ma sai da na je na zage ta. Abin da ya sa na zage ta kuwa shine abin da ta yi mana a cikin Manyan Mata na wannan satin, zagin da ta yi mun shine ya taba na a zuciya. Na ce a'a, ba shi a script ba, ita ta ƙara wa kanta, saboda idan lokacin da ta zo abin da take gaya min, ta ce min Zaid munafikin Allah, amma ba Yusuf ba. Da girmamawa ta gaya min haka, ta ce Zaid munafikin Allah, bayan mun haɗa a Kaduna ke ne dariya, ta ce wallahi ana ta zagin ka, ƴan uwana suna jin haushin ka, ƙawaye na ƴan garinmu suna jin haushin ka. Na ce ni ma a nan Kano ana jin haushi na. Ce ke ma ana jin haushin ki, saboda muka ɗan yi wasa da dariya da ita a wannan. Sai da aka zo za a ɗora take cewa wallahi haushin ka nake ji, ji nake kamar gaske. Na ce a'a, ina jin haushi, ni ma kamar gaskiyar nake ji. To shine ta je ta min wannan zagin, ba wai script writer ne ya rubuta zagin nan ba, ita ta je ta min zagin nan. Shine na bi ta ta WhatsApp na ce ke zagin nan da kika yi, kawai muka ɗan yi wasa da dariya da ita. Eh to, shiri na Labari Na ba wai yaban kai ba, wannan role ɗin da na yi playing a Labari Na shine ainihin yanayin rayuwata. Shi sa ni bai wahalar da ni ba, kuma da na tashi ɗora shi ji ne kawai kamar haka ne. Kuma in za ka duba ka gani shine fim ɗina na farko. Dan da wannan role ɗin aka bani na Manyan Mata da na fara da ba zan iya ba, saboda a lokacin da akwai ɗan jin kunya, akwai nauyi kuma da rashin gogewa. To amma da na samu na ɗora. Sannan kuma yanayin tausayin da nake ji kamar a fim ɗin Labari Na, Har yanzu idan na tuno wasu abubuwa da suka faru na saƙonni na sha faɗi wanda na aika wanda zai ilimantar ya faɗakar da mutane, ni ma ya zame min sadakatar jariya. Da abin da aka ce ya haɗa da tsari na al'ada da addininka, to idan ya shigo za ka faɗakar, za ka ji daɗi. Abin da na fi tunawa da shi a labari na shine wannan sin ɗin da muka yi da Sumayya lokacin da ta yi min rashin kirki bayan na taimake ta, ta zo ta wulaƙanta ni, shi Mahmud ya sa ta wulaƙanta ni, daga baya kuma suka zo neman taimako gurina. So abin da na yi a ciki wannan hali ne mai kyau wanda hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ai masa laifi kuma ya yafe ma, kuma ya yafe ma da zuciya guda ɗaya. To wannan role ɗin da na yi da na fito a wannan scene ɗin shi ya burge ni, nake so mutane su kwaikwaya don su ƙara su ma a rayuwarsu. Eh to, ba zan manta ba, akwai a cikin halayya irin wadda nake jin daɗi da ita. Ko da yake wannan ɗin ma na riga na fara fim, amma kuma ba a labari na ba ne. Wannan abin yana taɓa ni. Akwai yarinya wadda ta zo don ta gan mu, da ta zo nan sai ta zo ta zama stranded a gari. Mu ba ta samu dama ganin yan fim ɗin ba, sai wasu suka same ta. Da suka same ta, yarinyar ta zo da kuɗinta, sai suka yi amfani da kuɗinta suka je suka kama hotel suka cinye mata kuɗi. Da suka cinye mata kuɗi kuma daga baya don rashin imani suka ɗauke ta suka kai ta wata unguwa suka ajiye ta unguwar, suka mai da ita kamar kasuwa ake yi da ita, su kira wannan, su kira wancan, su kira wannan, su kira. Ƙarshe dai tana ta so ta zo ta gan mu, bata samu dama ba, sai ta tashi ta zo gurina. Da ta zo gurina na tsorata gaskiya, dan tun da nake ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar wannan yarinyar ba. Na yi yawo a duniya da gurare daban-daban, ban taɓa ganin kyakkyawa kamar dai a ɗauki bayro a baka a ce ka zana kyau, haka yarinyar take. Dan akwai makwabta na wanda da na office wanda ba mu cika wani gaisa da su sosai ba, da yawa suka dinga shigowa suke, ni ban san me yasa suke mun haka ba, suna ta cewa a ranka ya daɗe, ai wannan yarinya in ka ba mu ita mu auren ta ma za mu. Na ce wace yarinya? Kafin Hausa man je in ganta, ina zuwa da na ganta na tsorata. In ce to a bar a kawo mata abinci. Aka kawo abinci, kafin in juya in juyo ta cinye plate. A'a, na ce lafiya nawan? Na ce ko za ki kara ne? Ina ba ta nawan, kafin ka ce mai wannan ta ƙara cinyewa. Shi dai yarinyar nan tana cikin wani hali ne. Kira ta gefe na tambaye ta meye matsalarta. Ciki kowane ɗa namiji ya ga yarinyar zai so ta. Da ta fara bani labari sai take gaya min, take ce min ayi gashi irin halin da ya samu da ita, da yanda wasu suka yi mata tun daga can aka yi mata irin ƙaryan nan. Ashe ma dai in short da ciki ne da ita wata 7, amma tana da lafiya, tana da komai, yarinya kyakkyawa. Na tausaya mata, na ɗauke ta na kai ta gidan sista ta, ta kwana. Da gari ya waye na fito ne mata nasiha, na gaya mata, na sa Allah a raina, na tsorata, na ce don girman Ubangiji zan yi wannan abu. Na ce mata kin ga saura bai fi wata 2 ba baki wasa ba ki mutu, saboda yanzu idan ya zo da complication haihuwar nan waye zai sa hannu a miki operation? Mutane da yawa. Na dan dai razana ta, daga baya dai ta gaggaya min ga yadda aka yi ne ƙoƙari na mai da wannan yarinya gida. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake jin daɗi kuma nake tawassali da shi akan abin alkhairi wanda na yi, wanda ina gani wannan hali ne na manya-manyan bayan Allah masu jin tsoron Ubangiji. Amma daga baya akwai daraktan mu da ya zo ya tafi shi ya ce mai isa to da ake zagin yan fim, da yan fim suka taimaki yarinya kuma mutanen gari suka je suka fara kata, me yasa ba za a fito da shi media ba? Na ce mu dai mu bar wannan abin, an yi shi dan Allah. Zan iya barin ɗana ya shiga Kannywood, ba zan iya barin 'yata ta shiga Kannywood ba. Abin da ya sa saboda yanayin hankali. Ita harkar nan ta shafi zama da mutane samari da kuma 'yan mata da kuma tafiye-tafiye. To kuma islamically mace bai halatta ta tafiya ba sai da muharraminta. To shi kuma wannan fim ɗin da ake gani lalle lalle zai iya kiran jaruma kawai a ce ana neman ta a Sokoto, za ta je ta kwana 15 za ta yi acting. Ba ina ce maka duk mutanen da suke ba za su iya riƙe kansu ba, amma dai deeply idan ka duba kowa za ka ga da irin tarbiyyarsa da kuma irin addininsa. Akwai abin da za ka iya ɗauka, amma don mutane ko da za su jawo shi, amma za ka kare kanka a gaban Ubangiji. To amma ni a tsari na da ɗan guntun ilimi da nake da shi, na san cewa akwai hadisin da yake magana. Ban yi zurfi ba sosai akan ilimin addini ko kuma ilimin boko ma gabaki ɗaya, amma dai muna da ɗan sani daidai gwargwado. Na san Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba za ta yi tafiya ba sai tare da muharraminta. To shi kuma wannan aikin fim din, wani muharrami ne zai ta bin mace, shi kuma baya aikinsa, yana ta taimaka mata, ya je Sokoto, daga nan ya dawo ya tafi Abuja, ya dawo Kaduna, daga Kaduna ya dawo Kano? Lalle ba zai yi ba. To shi yasa ita mace kuma tana buƙatar kulawa sosai. Ni har ga Allah idan namiji ne zan bashi dama ya je fim, amma mace.